Auzubillahi samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. 'Yan uwa na wannan majmu'a masu tarin albarka. Na ƙara dawowa wannan majmu'a tamu mai tarin albarka. Na'am, 'yan uwa, na ƙara kawo mana wani sirri, mashahurin sirri mai girma. Eh, sirri ne na iska. Idan iska yana damun ka ko yana damun ki ko yana damun wani ɗan uwanki ko ƴar uwarki ko ɗan uwanka, to insha Allahu a yi wannan sirrin za a samu waraka. Eh, cikin yardar Ubangiji. Wannan sirri ne mashahurin sirri, sirri ne mujarrabin mun jarraba shi. Mun san ba ma kawo wa sirri ba tare da mun yi amfani da shi mun ga yanayin tashinsa ba. Eh, sirri ne mai rai, sirri ne mai tashi. Eh, insha Allahu cikin yardar Ubangiji. Yadda ake yi, za ka nemo 'ya'yan gabaruwa guda uku. In ka nemo su guda uku cikakku 'ya'yan gabaruwar ba wanda suka ɓalle ba guda uku. Za ka samu ruwan ka mai yawa sai ka jefa su. Adadin dai ruwan yadda zai iya kai ma sati kana sha. Ka jefa su idan suka jiƙa, suka yi kamar kwana 3, sai ka ɗauko wannan ruwan sai ka cire su sai ka tofa Ayatul Kursiyu ƙafa 1100 daidai, ƙafa 1100 daidai. Li'ilafi ƙafa 40. Falaki ƙafa 40. Haka zalika ita ma Nasi ƙafa 40 za a tofa. Eh, duka tofi ne. Ita Ayatul Kursiyin tofi ne, Li'ilafin tofi ne, haka zalika Falaki tofi ne, Nasin ma tofi ne. To in ka tofa su, za ka ajiye ruwan da kullum za ka dinga zuwa kana sha. Kullum za ka dinga sha. To da izinin Ubangiji in dai iska ne yake damun ko yaronka ko kai kanka ko wani ɗan uwa ko wani ɗan uwanki, to insha Allahu za a samu waraka cikin yardar Ubangiji. Izinin yin aiki da wannan shine ai mana sharing. Eh, insha Allah, Allah ya taimaka.